Mutane sama da 300,000 ne suka rasa matsugunansu a fiye da ƙananan hukumomi 10 na jihar Neja, sakamakon ci gaba da matsalar rashin tsaro da hare-haren 'yan bindiga a yankin. Gwamnan jihar, Umar Muhammad Bago, ya bayyana hakan yayin da yake bayar da bayani kan halin tsaro a jihar, inda ya ce lamarin ya zama babban ƙalubale ga al'umma. Gwamna ya ce ƙungiyoyin 'yan bindiga na ci gaba da kai hare-hare kan al'umma, lamarin da ya jawo asarar rayuka da sace-sace, ciki har da sace ɗalibai tare da tilastawa jama'a da dama barin gidajensu. Ya ƙara da cewa hare-haren suna matuƙar kawo cikas ga harkokin tattalin arziki, musamman a yankunan karkara inda noma shine babban abin dogaro. An rawaito cewa manoma da dama sun bar gidajensu saboda rashin tsaro, yayin da iyaye suke cikin fargaba da kuma karatun 'ya'yansu inda ya samu naƙasu. Gwamna Bago ya bayyana cewa ana ƙoƙarin tattara sahihan bayanai kan adadin mutanen da suka rasa matsugunansu, yayin da jami'an tsaro ke ƙara ƙaimi wajen daƙile hare-haren. A cewarsa, aƙalla muna da sama da mutane 300,000 da suka rasa matsugunansu a faɗin jihar Neja, a fiye da ƙananan hukumomi 10 da ke fama da rashin tsaro. Ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar na aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankunan, tare da nuna fatan cewa matakan da ake ɗauka za su baiwa waɗanda suka rasa matsugunansu damar komawa gidajensu cikin aminci su gaba da harkokinsu na yau da kullum. Daga nan birnin Kebbi, Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.